Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, a kowane ƙarshen wata aka yi bayani yanayin yadda wata yake tafiya. Kamar yadda aka saba, gobe Laraba 13 ga watan 1 shekara ta 2020 miladiya shine lokacin da za a samu haihuwan jinjirin wata da ƙarfe 6 daidai na safe agogon Najeriya. Ƙarfe 6 daidai za a samu wato al-iqtiran da malaman fiƙi suke cewa, wato haihuwan jinjirin wata da ƙarfe 6 na safe. Watan zai fito a digiri 114.41 da ƙarfe 7 da minti 3 na safe. Watan zai fito a gobe Laraba a wannan digirin, wato zai fito a gabas maso kudu, kusurwa kenan kusan ƙarshe. Wannan kuma zai nuna mana a nan kenan Saudiya su ranar Alhamis zai zama 1 ga wata a wurinsu, tunda lokacin faduwar rana a Saudi a gobe watan yana da awa 10 daidai da wasu mintuna. Saboda haka idan mutum yana Najeriya a Abuja, rana za ta faɗi a gobe Laraba ƙarfe 6 da minti 28, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 55. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 26. A lokacin da rana ta faɗi a Abuja, watan yana da awa 12 da minti 28. Idan a Kano mutum yake, rana za ta faɗi a Kano ƙarfe 6 da minti 19, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 45. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana a Kano na minti 26. A lokacin da rana ta faɗi a Kano tun daga haihuwan jinjirin wata, yana da awa 12 da minti 19. A Lagos rana za ta faɗi a gobe ƙarfe 6 da minti 49, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 17. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 28. A lokacin da rana ta faɗi ko za ta faɗi a Lagos, watan yana da awa 12 da minti 49. Idan mutum yana Maiduguri, rana za ta faɗi a Maiduguri ƙarfe 6 da minti 1 daidai da minti 1. Sa'an nan kuma watan zai faɗi ƙarfe 6 da minti 26. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 25. A lokacin faɗuwar rana a Maiduguri a gobe Laraba, watan yana da awa 12 da minti 1 tun daga haihuwan jinjirin wata. Idan mutum yana Fatakol, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 37, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 4. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 28. Sa'an nan lokacin da rana ta faɗi a Fatakol, watan yana da awa 12 da minti 37. A Sokoto rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 31, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 57. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 26. Lokacin faɗuwar rana tun daga samuwan jinjiri wata, watan yana da awa 12 da minti 31. Wannan shine zai nuna mana gobe a Najeriya zai yi wahala a ga wata da ido irin na mutum, saboda age, wato awowi na awa na watan bai kai yadda idon irin na mutum zai iya ganinsa ba. Amma a jibi ranar Alhamis 14 ga watan Januware shekara ta 2021, rana za ta faɗi a Abuja ƙarfe 6 da minti 29, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 53. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na awa 1 da minti 24. Lokacin da rana za ta faɗi a Abuja a jibi ranar Alhamis kenan, watan yana da awa 36 da minti 29, wanda zai nuna mana a ranar Alhamis 14 ga watan 1 shekara ta 2021, watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana da haske Har kusan bayan isha'i. Saboda haka idan ba a iya ganin wata a gobe Laraba ba, to a ranar Alhamis washe gari watan zai fito da girma, za a iya ganin wata. Saboda haka kada a ga wata da girma a ranar Alhamis a ce watan nan ba ɗan yau ba ne. Ina umurtan al'umma kowa gobe Laraba ya tashi ya nemi wata, ko in ya gani sai ya tabbatar da ya gani, kada bai nema ba sa'an nan washe gari in wata ya fito ya ce watan nan tana da girma. Wannan ba magana ba ne, ba kuma addini ba ne. Addini ranar 29 a nema, in an gani a sanar, in ba a gani ba sai a cika 30. A 30 dole watan za ta fito da girma a sama da haske har ta kai bayan isha'i, kamar yadda zai faru a ranar Alhamis 14 ga watan 1 na wannan shekara ta 2021 in Allah Maɗaukin Sarki ya kai mu. Kamar yadda na faɗa, Saudi za su ƙirga ranar Alhamis zai zama 1 ga wata, saboda a ƙa'idansu watan ya kama a ranar Laraba kenan. Saboda haka gobe a rasu a wurinsu Alhamis zai zama 1 ga wata, saboda abin nan ɗinsu na Ummul Qura abin da ya nuna kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.